Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri kai muku, barka da Juma'a. Labarurruka namu, musamman ma na Niger, na zama Conseil des Ministres, zama na ministrori da ake yi a shugabancin shugaban ƙasa, wanda har cikin shi muka ga shi kenan cewa kamfanin tono uranium na Niger, wanda da kashi 63 yana hannun Orano kin Faransa, yanzu Niger ya dawo 100% kamfanin Niger ne, da kuma sabon jakada da Niger ta aika. Da farko dai to, jakada da sabuwa da Niger ta aika shine zuwa ƙasar Cote d'Ivoire. Ƙasar Cote d'Ivoire an yi sabon jakada, sabon ambassador, mace ce wanda za ta fara aiki nan ba da jimawa ba, za ta je ta ajiye takardanta na aiki kuma ta fara. Wannan mune ke fatan ta zamanto zuwan wannan sabuwar ambassadrice alheri ne ga mutanen Cote d'Ivoire. Cote d'Ivoire mutane gare mu sun yi miliyon a cikin Cote d'Ivoire. Da fatan kuma za ta shahe ma duka mutanenmu na Niger hawayen da suke koke-koke na rashin adalci, na rashin kula da su a Cote d'Ivoire, kuma da fatan za ta yi aiki don haɗa kan 'yan Cote d'Ivoire, kuma don cewa a yawan da suke da su mutanen Niger a wannan Cote d'Ivoire kin, da fatan za ta shayo kansu don su riƙa zuwa Niger suna yin investir, suna kai arziki a cikin ƙasa. To sai zancen Somaïr da ya zamanto yanzu kamfani ne 100%. Da farko dai Somaïr kamfani ne da aka ƙirƙiro shi a 1968, ya fara kuma tono uranium 1971. Kamfani ne da aka ƙirƙiro shi hadafin shi don ya riƙa tono uranium da sarrafa shi a gefen wajejen Arlit kenan, tun ma kafin a gina Arlit. Lokacin nan sai ya zamanto kamfani ne yana ƙasan kamfanin da ake kira Areva a da, yanzu kuma Orano. Kashin 63.4 kenan, 63,4% na wannan kamfanin hannun jarin Orano ne na ƙasar Faransa. Sannan kuma kashi 36.6, 36.6% shine da yake zama rabon Niger, wanda shine a hannun kamfanin Sopamin. Sopamin shine kamfanin Niger da ya kamata a ce shine yake sarrafawa, amma ba ta kai haka ba. Orano sai ya zamanto cikin waɗannan shekarun da suke har zuwa 2021, duka tono uranium da ake, Orano ce take kasuwanci da sarrafa kashi fiye da 80. Kashi bai huce 9 ba wanda kamfaninmu na Niger shine yake kasuwantarwa da shi. Sannan ma abun da ya kawo kuma har bayan wannan juyin mulki, Orano ta hito ƙiri-ƙiri ƙiyayyanta da abun da yake tafiya na CNSP, ƙiyayyata kuma da cewa har ta kai ta Orano ta tsaida aiki a Somaïr. Ma'aikatan Somaïr nata na ƙasashen Faransa da sauran étrangers duka Orano sai ta kwashe su daga Somaïr. Abun da ya kawo matsala a cikin aiki da ake, sannan ta bar ma'aikatanta 'yan Niger ba tare da kula da su ba, har ma wurin, tunda wurin tono uranium wuri ne da yana kula. Ƙari da ƙarewa har Orano ta kai ƙarar Niger a kotun kasuwanci na duniya sau biyu. Sannan kuma Orano daga baya ta zo ta cire Somaïr daga system kinsu global da suke tafiya kenan, sai ya zamanto babu wani ma information da Niger za ta iya samu. Har muka gani kwanakin baya da Niger ta je ta fasa ofishin Orano a Niamey, ta ɗauki na'urori don ta ci gaba da bincike. Har sai muka gani kuma cikin wannan jaye-jayen da rashin kula da Orano take yi da rashin kama haƙƙinta na kula da kasuwancinta na uranium, a December na 2023 Niger sai ta amshe ma Orano lasisin hiddo ma uranium, har ta amshe musu wannan wurin da ya yi kowane wuri uranium a duniya, wannan wuri na Imouraren. Yanzu sai muka ga an maida Somaïr ta zamanto kamfani ne 100% na hukumar Niger. Wani abu ne mai mahimmanci. Yanzu zai zamanto Niger ce zata nemi suwa zata yi mu'amalan sai da uranium da su, wani kamfani ne ko kuma wata ƙasa ce za a ba su lasisin ci gaba da tono uranium. Cikin tafiya har akwai da Orano ta je ta kwana ta baya take so ta saida duka uranium kinta ko kuma duka wata ƙudurarta wadda take cikin Niger, a lokacin kuma ana kotu ana neman a samu a hiddo mai gaskiya. Abu da ya kai Niger na cewa saboda Orano batta kula da responsibility ta, yanzu Niger take da aiki ta mai da kamfanin Somaïr 100% na Niger ne. Ba wai wani faɗa ba ne na kama karya, tafiya ne Niger take yi tare da takarda, tare da dalili, wadda duk kotun da aka ta yi Niger za ta hiddo takardu ta nuna da gaskiyance gashi na sababin da ya sa. Anan muke fatan to insha Allah ya zamanto yanzu hukumar mu ta Niger, tunda uranium kinmu, uranium a duka duniya Shine ci gaban energy, shine abun da za a buƙata a gaba, dan saboda yin energy kuma da wa'annan bama-baman da ake na cewa yaƙi ya rikice a duka duniya. Muna da abu mai kima wanda duka duniya yau ana buƙatan shi. To ya kamata kuma muke fatan hukumar mu ta Niger za ta yi nazari sosai tare da wanda za a sa musu aikin wannan uranium kin a gaba, ya zamanto kamfanoni ne za su kula da haƙƙin ɗan adam. Mun san da cewa Orano shekara fiye da 60 bata kula da ɗan adam ba ko kuma da environment kinmu, mutanenmu da suke Arlit, rashin lafiya. Arlit gaba ɗayanta iskanta da uranium da radiation ba su da kyau, sun ɓata duka wurin. To muke fatan kamfanin da zai zo a gaba kamfani ne ko ƙasa ce wadda za ta kula da wannan abun, kuma za a yi aiki da wannan kuɗin na uranium idan a bunƙasa ƙasarmu Niger, musamman ma gefen da ake hiddo shi. Sai zancen Nigelec da ita ma aka maida ta kamfanin Niger. Nigelec daman kashi 99, 99% kenan, kashi ne a hannun Niger. To menene kashi ɗayan nan? Kashi ɗayan nan matsalan shine cewa in dai kuna da hannun jari na wasu mutane ko kuma na wasu ƙasashe daban, to akwai ƙa'idodi wanda kuke bi wanda suke tafiya a ƙa'idodi na duniya. To cire wannan kashi ɗayan zai sa Niger ta zamanto cewa 100% yanzu ita ce za ta diba al'amarin Nigelec. Al'amarin Nigelec kuma da mu duka 'yan Niger mun san da cewa akwai babban cikas na rashin wuta, akwai cikas har na sace-sace kuɗin energy. Sannan kuma muke fatan kenan yanzu da wannan 100%n ƙasar mu ta Niger za ta kama a samu solution da a samu ingantattar wutar lantarki a cikin ƙasar mu Niger. Cikin labarurruka na Conseil des Ministres, taron ministoci da aka yi, an yi maganan za a yi taro babba na matasan ƙasashen AES a Mahatma Gandhi a Niamey. Taro ne wanda zai jayo matasa na ƙasashen AES tare da matasa daga ƙasar Togo, daga ƙasar kuma Chadi, da matasa wanda ake kiransu Jeunesse Pan-African. Matasa ne wanda suna yin gwagwarmaya don Afirka daga cikin ƙasashe daban-daban. Za a kirayo su a cikin wannan taron. Za a yi shi ne da ƙasan shugabancin ministar tamu ta wasa da matasa, Ministère de Jeunesse et Sport kenan, insha Allah. Sai ƙarin gyara na hanyoyi. Cikin Conseil des Ministres an yi magana na cewa za a gyara hanyoyi duka wanda suke haɗa wurare masu mahimmanci. Duka wurare masu mahimmanci ne a ƙasa, amma akwai wurare inda ake tono arziki, ko zinariya ko uranium ko petrol ko kuma kayan noma. Duka wuraren nan wanda ya kamata a gyara hanyoyi, tun da gyaran hanya shine bunƙasa arziki. Idan akwai hanyoyi mai kyau, zaka ga tafiya da za a riƙa yi awa 1, awa 2, ana yin ta cikin minti 30, ko kuma ma kilomitar 50, wanda in akwai hanya bai huce awa guda ba. In babu hanya sai ku ga an wuni guda kafin a yi shi. Kenan dole ne a yi gyara hanya. Sannan akwai RN 4, gyara hanya da za a yi shi wajejen Fariya da Tera, za a gyara kusan tsawon kilomitar 112. Sannan kuma gyara na hanya RNM Zinder Maradi, nan kuma za a yi gyaran hanya na kilomitar kusan tsawon 247. Wannan cikin gyare-gyare ne da ake yi da fatan cewa Nijar kinmu yanzu mun fara, ana neman a gyara. Muna ƙara kiran kullum na cewa duk gyaran nan da ake, a haɗa da shari'a, a haɗa da adalci, a haɗa da son ƙasa, tunda duk gyara, duk kuɗi, inda shugabanni suna handaman kuɗi, ba inda za mu ta yi, kuma inda babu shari'a da adalci, babu inda za mu ta yi. Muke yi ma shugabanninmu fatan alheri, muke gaida sojawanmu masu tsare mana ƙasa, kuma muke kiran kanmu mu 'yan ƙasa mu haɗa kanmu don ci gaban ƙasarmu Nijar insha Allahu da ƙasashenmu na AES. Wannan rahoton abin da ya faru a Conseil des Ministres kenan namu na Nijar. Sai mu haɗu da sauran labari. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.